Matasan da har zuwa yanzu ba a kai ga tantance ko suwaye ba, ganau sun shaida cewa an gano su ne ɗauke da muggan makamai a inda suka farwa al'ummar unguwar ta Maidile da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ake zargin a nan ne suka hallaka matashin mai suna Auwalu wanda aka fi sani da Halifa. A yammacin Juma'ar nan lokacin da wasu yara ke gudanar da kilisar hawan kekuna, al'ummar unguwar sun bayyana cewa ba su taɓa ganin masifa da bala'i irin wannan. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa 'yan dabar dai sun saba shigowa cikin unguwar ta Maidile Turba ɗauke da muggan makamai, inda a wasu lokutan ma sukan afka wa mutane da ba su ji ba ba su gani ba.
Saboda farko dai sunana Abdul Yassar, kuma ni wa ne a gurin Aliyu wanda aka kashe, wanda aka fi sani da Faki. A gaskiya mun yi takaici, mun yi takaici sosai. Wallahi irin kilisan nan ce haka dai, wai yara haka suke haɗa kilisa. To bayan dama in sun haɗa kilisa nan ƙarshe za ka ga 'yan daba sun zo, sun zo gurin da suke yi. To su suna tsaye, suna tsaye daga gefe, yauwa. To su kuma irin sun taho sun sa saran nan. To sai suka ajali ya halinsa, ajali ya kira shi. Dan shi yana ma gida zan ce ma, an taho ana gudu ya fito. Haka dai abokanmu da yake ba ma nan zuwa muka yi muka riske abun ga yanda ya faru.
Ma'ana baya ɗaya daga cikin wanda suke faɗan kenan, shi kawai abin ya ritsa da shi kenan.
Yauwa, baya ɗaya daga ciki. Domin shi ba ma ya gurin lokacin. Kawai tsautsayi ne dai ya kira shi. Ana ta kai kar ka je gurin ku dawo. To da yake akwai abokan mu haka a gurin.
To shi ya batun 'yan sanda kuma ko kuma wata hukuma, har yanzu kun je ta bakin su ko kuma sun tallafa ta cikin wani?
Eh, mun je, an je wajen hukuma tunda har an karɓo shi, an je an yi wannan ɗinsa a asibiti. An je an dudduba shi, an yi gwaje-gwaje. Tunda akwai nan duk dai wanda dai masu hannu dai mai kamar 'yan bijilan haka nan Marmashin Kada. To su ma sun yi ƙoƙari dai, suna ta ƙoƙari dai domin suna ta zazzaƙulo yaran wayanda da yake duk sun san waƴansu, sun san fuskokinsu. To kafin nan za su kai wasu station ɗin sai su ƙarasa aikinsu.
To shi kaɗai ya rasa ransa ko kuma?
Eh to, a yadda dai tunda bana gurin, amma an ce an sassare waƴansu.
Tsaka faɗan ma tsakanin su da ina ne?
To.
Kilisa kenan.
Kilisa yauwa, su duk da dai an ce 'yan sheka ne. Kuma daga nan 'yan Maidile.
'Yan sheka ne da kuma 'yan Maidile. So last week ma sun yi na dokuna kuma an samu faɗa tsakaninsu, amma kuma wannan bai kai ga an rasa rai ba ko ciwo. Aka raba su dai suka tafi, 'yan sanda suka shiga cikin magana.
To wannan shi na dokuna ne ko kuma?
A na kekuna ne. Yara sun fito da kekuna cewa za su yi race, za su yi kilisar kekuna. So daga nan abin ya fara, dan ba a ma kai ga fara race ɗin ba. Aka zo aka fara rigingimu, wayannan suna kora wayannan, wayannan da makamai, yara ƙananu suna a kora wayancan su dawo su kora wayannan, haka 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 haka, shi kuma wannan aka samu aka ji masa ciwo.
To a lokacin 'yan sanda sun zo ko kuma ba su iso ba lokacin?
Gaskiya 'yan sanda sun zo sun wuce kafin a fara abubuwa. Sun zo sun wuce, amma maybe ko ba su noticing ga abin da zai faru ba ne, sun ga yara dai da kekuna suka tafi. Kuma dama last week ma 'yan sandan da suka zo sun zo sun ɗan tsaya sun ga mutane, sai yara suka rinƙa guduwa suna ihu haka da sauransu. Shi ne ya ba wa 'yan sandan damar suka je suka dawo ma har suka tarwatsa abu. Amma wannan karan gaskiya ba su tsaya ba. Kawai da suka zo suka gani kawai suka yi tafi.
To bayan abin ya faru kuma, me su 'yan sandan suka yi?
Eh, bayan abin ya faru can 'yan sanda sun zo sun ɗauki gawar sun tafi da ita asibiti cewa za su je su yi gwaje-gwaje. Kuma suka je suka yi suka dawo da gawa.
To iya mutum ɗaya ne ya rasu?
Eh, an ce mutum ɗaya ne gaskiya mu sanin mu, amma kuma an ce a cikin su ma 'yan shekan an cire wani ɗan yatsa. Yadda mutane suke cewa, amma ba a rasa rai ba gaskiya.
Amma ba a rasa rai aka yi ba.
Ba a rasa rai aka yi ba.
To shi wannan wanda ya rasu aƙalla zai kai kamar shekara nawa?
Eh, zai kai 19 to 20 years.
Daman ka ji wancan faɗan da aka yi har da shi kenan ko?
Eh, har da shi, tunda ka ga yawanci age mates ne, abokai ne, 'yan unguwa su suke organizing ɗin abun kuma su suke gayyata da sauransu. So ka ga Tun da dai abu dai za a ce abu ya zo da tsautsayi, amma mahallin shahid tun da dai ka ga mutum ya zama involved a ciki kuma an masa, kaga har da shi kenan. Tunda akwai mutane da yawa a unguwa, tunda mu ma kanmu muna kusa da gurin, amma mu ba abin da ya same mu. Kuma akwai masu business a gefen gurin, babu abin da ya samu. So kaga har da shi kenan.
A inda wancan ganau ke cewa bayan na dawo daga wajen aiki ne da misalin ƙarfe 5 na yamma, ina cin abinci sai kururuwar mutane na jiyo da guje-guje, a inda suke kukan cewa an hallaka Halifa. Har wa yau shi ma wani magidancin, Abdulmajid Muhammad, makocin su Halifa marigayi, ya shaida cewa ko da a makon da ya gabata sai da 'yan dabar suka shigo unguwar, wanda da ƙyar dai aka samu aka kore su, wanda a cewarsa watakila a yau suna da labarin yaran unguwar za su yi hawan kilisar kekunan ne, wanda a hakan ne suka lallabo har suka yi wannan aika-aika. Aliyu Sani Hassan abokin yayan marigayin ne, kuma har wa yau abokin marigayin, ya shaida cewa lamarin dai ya faru ne akan waccan kilisar hawa kekuna da yaran sukan shirya daga lokaci zuwa lokaci, sai kawai 'yan dabar suka farwa jama'a da suka haɗar da jifa domin su yi wa mutane kwacen ababen hawansu su gudu har ma da 'yan kayayyakinsu. Matashin ya ƙara da cewa 'yan bijilantin unguwar suna matuƙar ƙoƙari na daƙile shigowar 'yan dabar unguwar, to amma a lokuta da dama lamarin ne ya fi ƙarfinsu. Mahaifiyar matashin dai ta yi kira ga mahukunta da su bi diddigin waɗanda suka hallaka mata ɗa, domin dai a cewarta ba za ta yafe musu ba har ranar alkiyama. Sai dai ta zargi mutanen da ke wajen da lamarin ya faru da cewa sun nuna sakaci na hanyar ƙin taimakon ɗan nata a lokacin da waɗannan 'yan ta'adda suka afko har ta kai ga sun hallaka mata ɗa. Ta ce Halifa dai ba shi da abokin faɗa, domin dai shi kowa nasa ne, ko da tsakanin abokansa na ƙasa da shi, ballantana waɗanda suka girme shi. Rahotanni dai na cewa babu wanda aka kama daga cikin waɗanda ake zargin har ya zuwa yanzu. Tun dai al'ummar unguwar suka bayyana cewa 'yan sanda sun ɗauko gawar marigayin a inda suka tafi da ita asibiti. Lamarin da har ya zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano bata ce komai akan faruwarsa ba.